A ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya shekara 8. To, ashe akwai mutum ɗaya wanda ya kamata ya zama shi ne zai tsaya tsakani da Allah ya riƙe PDP, ya tabbata PDP ta nasara, shi ne. Kuma a yanzu ina so ku in kun gashi ku tafe shi, shin mai PDP ta mashi, mai aka yi mashi? Na faɗi ran na a Companion ko lokacin da za a zo hidimar nan, duk da muka shigo, mu da muka shigo, in an ce da ni ne, ni za a aka roƙe ni shiga PDP da shi da shugaban jam'iyya, kawai da sauran jam'iyyu suka zo. Da ƙarshe muka yi da za mu PDP, muka zauna muka sharɗa kamar da shari'a musulunci ta tanada. Kuma ba jigir shi shugabanci wannan kwamitin da ya wannan sharaɗin, a gidan shi aka yi mitin ɗin nan, ya sa hannu aka komi, kuma da bakin shi ya gama ne duk matakin da ka ɗauka ne a gama tsohon gwamna. Kuma aka gama wannan, aka zo ana maganar za a zo rally na shugaban ƙasa. Ni na je har Kano, har Abuja, duk da kuna sani a nan da daman ku da suka daina ƙasa, ko san sai da ya kai ni kotu, muka shekara 6 muna shari'a kala biyu, da criminal charges wanda yake so a kulle ne, da civil wanda yake neman biliyan 1 a hannuna. Simple dan na je Dutse wajen by election, na faɗi ra'ayina akan yadda ake sarrafa kuɗin Katsina. Aka shi maka shekara 6. Amma wannan bai hana da na shigo PDP ba. Na je na same shi, muka zauna da ni da shi da Sanata Babba Kaita da Majigiri. Na nuna mashi muhimmancin yanzu a yi tafiyar nan. Kun ba komi 2019 ya goyi bayan Yakubu Lado. To yanzu menene matsalar da Yakubu Lado ci primaries? In kuma shigowar Mustapha Inuwa ne, me matsalar Mustapha Inuwa? Na gaya mashi, ka zo a yi tafiyar nan, dukkan haɗin da kake zuwa ba kai ne leader, ba wanda ke shakku wannan. Tunda kai ne kai gwamna shekara 8, babu wani highest political office wanda aka ga. Amma in an bi ka'ida ma a lokacin sanata, tun da PDP tana da sanata, shi ya kamata zama shugaba, amma sai aka bar mai shugabancin yana yi. Ni ji hawa shi awon mu dai da wani abu. Na ce da Allah ka zo taron nan na Atiku. To Allah da yake shi ba a zalimin sarki ba ne ba, mu da kyakkyawan niyya muka yi, sai ya zaton ba mu iya tara mutane in bai zo ba, sai ya ki zuwa. Kuma Allah ce iko shi muka tara mutanen da har yanzu a tarihin kamfen ɗin da aka yi na 2023 na PDP, bayan da aka tara mutanen Katsina, ba shi ma ba makaraban shi. Ba Allah ba ne ba? Kuma a lokacin da ce mushi, in ma aka zo, ka zo a matsayin ka kawai a je tare da kai, kuma in aka fara yaƙi neman zaɓe ka je one or two places, in za a yi na Dutsen ma ka je ka zaɓe ka ji shi kenan ka tafi, mu abin mana aiki mu je mu yi. Inda a ce ya zo taron Atiku, ba wanda zai kalli tare ya ce ai mu muka tara, credit din shi za a ba da mutanen Abuja da sauran jama'a. Kuma ya ringa fankama ya ce ai sai da muka roƙe shi ya zo, inda bai zo da bai taron ba. Allah hana shi zo kuma kai taron wanda babu kamar shi. Aka zo zaɓen Atiku, bai ba da tun da ake yi mana bai shigo ciki ba. Lokacin da yana gwamna 2015 da aka yi zaɓe Jonathan, ƙuri'a nawa ba Jonathan? Less than 10%. Mu muka zaɓe ko APC. Nawa Jonathan ya samu nan garin? Shi ne gwamna lokacin, kan kujera yake. An samu ɗan majalisa ko da ba samu ba. Aka zo 2019, sanda Atiku ya takara, ya samu 25% a nan garin? Bai samu ba. An samu majalisa ko da ba samu. Lokacin shi ke jagoranci tafiyar PDP. To a yanzu babu shi, Atiku ya samu highest vote. Sannan kuma mun samu yan majalisar tarayya guda guda tara, banda murɗe da aka yi, babu shi, babu mutanen nashi guda shida. Ba Allah ba ne? To mu mun kasa gane wannan al'amari. Kuma ni kamar yadda ce a ran nan, magana ce ta an ce an yafe mashi kuɗaɗen da ake zargin shi a ɗauka, ba shi ne ba? Shi ya ci riba harkar aiki. Ku gane fa, ana zargin shi da ɗaukar 11 billion naira na S-Power, 7.6 billion naira na ALGON. Sannan lauyoyin da aka ɗauka shekarun da aka yi wannan shari'a, an kashe wa 2.8 billion naira. Ku haɗa kuɗin nawa kenan? Over 20 billion. Aka ce kawai don ya zo goyi bayan APC an yafe. Kuma da aka zo a duba gani, in wannan murɗe ko wannan zaɓen da aka yi Ƙuri'un da PDP ta samu a rumfar da ya jefa ƙuri'a 159, APC samu 101 a rumfar shi Dutsen Ma. A wancan zaɓen PDP ta samu 84, ya samu 76, 76. To menene? Kuma ku gane inda za ku gane abun akwai lauje cikin na da yake tafi menene. Duk wani wanda ke tare shi wanda ke mukamin jam'iyya bai faɗi cewa ya bata ba. Ko ga ba sai da wacce tafi ba ita ma. So suke a kai ƙarshe su koma ma jam'iyyarsu. Shi ma bai taɓa cewa ya bar PDP ba. Amma duk waɗanda tana ce sun bar PDP, mutane wanda suke dama irin abin nan ne. Ba wani mai mukami. Saboda ka wannan abu da ya faru ba a bai taimaki jam'iyyar ba, ko bai nuna jam'iyyar nan ta taimake shi ba, taimaki duk abin da ke mishi a matsayin shi na mutum. Very good. Wannan abu kai wato ban ma san magana ko san da aka mun magana a kwamfani ba dan ina san magana dan maga ban magana ba a nan ciki. Yana da gwamnati shekara 8 muka buga da shi muna shari'a. Duk irin abin da za a yi bincika a samu laifin da ne bai samu ba. Da ƙarshe sai aka ɗauko takardun gidana wai a duba ga ko plot ɗin na same shi illegally. Da aka gane cewa siya ma ne ko na bi duk ka'idar da ake bi, sai aka je ban biyan ground rent, a ce mani in biya. Duka 20,000 ce aka je aka biya. To ku gane yadda abun suke da wani abu ka kasa gane mai mutum. Kuma sannan shi ya sani, Allah ya sani. Duk wa'anda muke tare da su sun sani rawar da na taka kai zama ɗan takarar gwamna kuma da aka a lokacin ne coordinator zaɓen 2007 ko Umar yana ce yana Allah shi yana neman ta shugaban kasa da ne aure aminci aka bari nan ni ne duk abin da aka yi na magana a ce ya tabbata ya ci zaɓe. To wannan ba wani abu ne wanda zai damu mutum in dai kai dan Allah to ka bar mu Allah. Shi yasa duk abin da muka yi da mutane bai damu mu, don mun san cewa duk yadda za a ba su iya kallon idanu ce mun ba su ba mu bin su bashin abin arziki. Kowane ne ma kuwa ban cire ba kowa hula wallahi. Tun da kan ta waɗanda suke kai yanzu. To za a ce ana dan mun ce za mu je mu tsare kanmu mutunci, mun bar APC za mu je mu tsare kanmu mutunci, ba sai wa duniya kan ba. Inda abun ke suna ke sai mu zana APC sun san alƙawarin da aka yi mana. Amma duk abu da ba mutunci ba ganin mu cikin shi. To da ba ƙyale mana mu mun ce za mu je mu tsare kanmu mutunci. Wanda ya gani yana so ana zage shi, ana tsina shi, ana wulaƙanta shi, yana so ya ce mu kuma ƙyale mutum. Kai ke san abu duniya ka je ka nema in za ka samu. Yes. So wannan shine magana, amma jam'iyya ita ke da haƙƙin wannan. Ni dalilin ne yasa kawai da wani ba dan a fahimci shimfiɗar yadda al'amarin yake. Ban da hannu akan magana ko suna PDP ko ba su PDP ko ne, ni ba jam'iyya ba ce ba. Daga yau aiki na ma director general ya ƙare tunda ai an gama zaɓe ko gama zaɓe muka so mu zo. To ina nan ka Mustapha Inuwa, ɗan jam'iyyar PDP daga ƙaramar hukumar mulkin Danmusa. Assalamu alaikum.